Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na rahotannin Almizan TV, wanda ni Fatima M. Kabir zan gabatar. An gudanar da musabaƙar waƙe da kuma baje kolin irin fasahar da Allah ya yi wa mawaƙa, musamman akan munasabar Nisfu Sha'aban. Wakilinmu Muhammad Sakafa na ɗauke da ƙarin bayani daga Kano.
Fasin fasin suke yi da Maulana Ali Zakzaki.
Mawaƙan Ittihad ne suka ƙawata wajen da baitocin yabo ga Imamul Hujja Al-Mahdi da na Sayyid Zakzaki Hafizahullah. Bayan faretin girmamawa daga matasa 'yan Intizar, sai Sayyid Aliyu Murtada ya karanto ziyara daga nesa, yayin da dukkan 'yan uwa musulmi suka miƙe don girmamawa. Daga nan ne sai aka gabatar da malami mai jawabi na farko, wato wakilin 'yan uwa na Birnin Kudu, Alhaji Sa'idu Birnin Kudu, inda a cikin jawabinsa ya bayyana takaicinsa na duk da yawan da almajiran Sayyid Zakzaki suke da shi, amma su ƙi yin abin da ya dace don ganin jagora ya sami 'yanci. A ƙarshen jawabin nasa, Malam Sa'idu Birnin Kudu ya zaburantarwa 'yan uwa da ƙarfafa 'yan uwa musulmi a kan fafutukar neman 'yancin jagora da ake gabatarwa a Abuja. Daga nan ne sai matasa na da'irar Kano suka gabatar da kayan abinci nau'in taliya tare da kiran 'yan uwa kowa ya fito ya sayi daidai ƙarfinsa don tallafawa 'yan uwa masu Abuja Struggle. 'Yan uwa sun yi babban hoɓɓasa inda suka ringa fitowa suna saye, cikinsu kuwa har da Alhaji Ali Babba, Mustapha Gadon Ƙaya, waɗanda suka saya a madadin Shahid Alhaji Shafi'u Kazaure. Sannan Mustapha Sunusi Abdulkadir ya saya wa Shahid Sayyid Ahmad a madadin 'yan struggle. Daga nan sai ɓangaren matasa da yawa suka siya, inda wani ma daga cikin matasan ya siyawa wakilin 'yan uwa na Kano, Dr. Sunusi Abdulkadir Ƙoƙi. Bayan da aka dawo zango na biyu bayan sallan magariba, an gabatar da wakilin 'yan uwa na garin Misau, Sheikh Ishaq Misau, inda shi ma a wannan ɓangare na jawabin nasa ya bayyana 'yan uwa irin yanayin da 'yan Abuja Struggle suke ciki, duk da irin sadaukarwa da jajircewa da suka yi na fafutukar ganin 'yancin jagora. Ya nemi 'yan uwa da su shiga Abuja kuma suna tallafawa 'yan uwa na Abuja Struggle. Shi ma da yake nasa jawabin, wakilin 'yan uwa na Kano mai masaukin baƙi, wato Sheikh Sunusi Abdulkadir Koki, ya ƙarfafi 'yan uwa wajen neman 'yancin jagora Allama Said Ibrahim Zakzaki. Daga ƙarshe taron an raba ƙasaitacciyar walima inda aka ci aka sha saboda murnar zagayowar wannan babbar rana ta tunawa da haihuwar Imamul Hujja Ajjalallahu Farjahu Sharif tare da babban mataimakinsa Said Ibrahim Zakzaki. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Sakafa, Almizan TV, daga Kano a tarayyar Najeriya.
'Yan uwa musulmai almajiran Sheikh Zakzaki na Katsina sun yi bikin Nisfu Sha'aban na bana, inji wakiliyarmu Zainab Abdulkadir Lawan Akila.
'Yan uwa almajiran Sheikh Zakzaki na da'irar Katsina ma ba a bar su a baya ba wajen gudanar da muzaharar Free Zakzaki da kuma bikin Nisfu Sha'aban a Litinin ɗin nan. Muzaharar, wacce ta karaɗe birnin Katsina, ta sami halartar dubban 'yan uwa mazansu da matansu. Bayan kammala muzaharar da Malam Ƙarƙarku ya jagoranta, an kuma gabatar da bikin Nisfu Sha'aban a markazin 'yan uwa da ke Katsinar. A nan 'yan uwa ne maza da mata suka ci ado, aka ƙawata wannan markazi da kayan ado da ƙyale-ƙyale domin ƙawata wurin. Malam Yaƙub Yahaya Katsina ya yi dogon bayani akan haihuwa da rayuwar Imam Mahdi, tare da bayyana wasu daga cikin mu'ujizojinsa. Haka a ƙarshe Malam ya kawo bayani game da rayuwar Sheikh Zakzaki da irin gwagwarmayar da ya yi a rayuwarsa. Ya kuma bayyana cewa Malam Zakzaki ɗaya daga cikin manyan mataimaka ne ga Imam Mahdi, don haka akwai buƙatar riƙo da abin da ya bar mana. A ƙarshe an yi salloli Da buɗe baki da aka yi addu'a aka sallami dukkan 'yan uwa. Ƙarshen rahoton kenan, Zainab Lawal Abdulkadir Akila, Almizan TV daga Katsina a Najeriya.
Bayan muzaharar da aka yi a Zaria, can da yamma an gabatar da bikin Nisfu Sha'aban, inji wakilinmu Musa Ismail.
Sheikh Badamasi Yaƙub ne ƙanin Sheikh Zakzaky ya fara jawabi a kan tarihin Sheikh Zakzaky Hafizahullah, sannan Malam Abdulhamid Bello ya fara godiya ga Allah da taya 'yan uwa murnar zagayowar babbar ranar da aka haifa Imam Mahdi da Sheikh Zakzaky. Sannan ya ci gaba da bayani akan yadda al'amarin Imam Mahdi ya mamaye duniya gabaki ɗayanta. Sai ya ci gaba da cewa sai dai wasu mutanen suna da ƙarancin sanin haƙiƙanin waye Mahdi, amma wasu mutanen sun san waye Mahdi suka sa wa zuciyoyinsu son ransu. Sannan malamin ya ce haihuwar Imam Mahdi ta yi kama da haihuwar Annabi Musa, sannan ya yi bayani akan yadda haihuwar Imam Mahdi ta kasance. Kana idan Imam Mahdi ya fito daga gaibar da ya shige, zai kawo ƙarshen zalunci da zaluncin azzalumai gabaki ɗayansu. Daga nan sai aka yi sallah, aka yi buɗe baki, aka sallama kowa. Ƙarshen rahoton kenan, Musa Ismail, Almizan TV, Sabon Garin Zaria, Jihar Kaduna.
Lokacin bukukuwan Nisfu Sha'aban, almajiran Sheikh Zakzaky sun raba abinci da ruwan sha ga mabuƙata a Kano, kamar yadda wakilinmu Jafar Mustapha Sarina ya ba mu labari a wannan rahoton.
An fara bukukuwan ne na Nisfu Sha'aban a da'irar Kano da wasan ƙwallon ƙafa tsakanin halƙoƙi da kuma yankuna. Sannan 'yan uwa sun raba ruwa ga al'umma mabuƙata domin murnar cikar shekaru 70 na Malam Zakzaky a duniya. Harisawan harkar Islamiyya na da'irar Kano su ne suka jagoranci raba ruwan. An raba ruwan ne a unguwar Gwammaja, layin Azara da layin Musa UAC da ke ƙaramar hukumar Dala. Bayan kammala raba ruwan, har wala yau al'ummar ta Gwammaja sun rabauta da kyautukan manyan kwalayen taliya daga almajiran Sheikh Zakzaky. Malam Abdulkadir Gwammaja shi ne ya gabatar da rabon taliyar duka domin taya al'umma murnar cika shekaru 70 na Malam Zakzaky. Al'umma sun nuna farin cikinsu tare da yi wa Sheikh Zakzaky addu'a, wasu suna Allah ya ƙwato Malam sakamakon wannan abin alkhairi da aka musu. Ƙarshen rahoton kenan, Jafar Mustapha Sarina, Almizan TV daga Kano a tarayyar Nijeriya.
Da wannan shirin wannan mako ya zo ƙarshe, a madadin kowa da kowa, ni Fatima Muhammad Kabir nake ce da ku mu kasance a.